Fasadi ya bayyana a bayan ƙasa. Allah ce fasadi ya bayyana hatta a cikin ruwa. Kashe-kashe, zubar da jini, munanan ayyuka. Allah ce ga su akan tudu, Allah ce ga su har a cikin ruwa. Bima kasabat aidin nas. Allah ce to duk wannan bala'i ya faru ne saboda munanan ayyuka da hannayen mutane ke aikatawa. Allah, me yasa ka bari? Yace liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Allah ce na bari ne saboda su ɗanɗani sashin abinda suke aikatawa. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, don Allah ya ɗanɗana musu sashi na munanan ayyukansu. La'allahum yarji'un, bi ma'ana la'allahum yatubun. Allah ce ko da su tuba. To idan ya ɗanɗano wannan abun sai aka ƙi a gyara, aka ci gaba da zama, to sai ta lalata biyu baya. Wannan haka tsarin sa yake, haka tsarin sa yake. Duk waɗannan al'ummomin da muka karanta, abin da ya faru kenan. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah bai taɓa faɗa ma wani kwatsam ba ji ba gani. Dole sai an sa alama. Wannan fa jama'a haka abun yake, haka abun yake. A kanka Allah ba zai canza ba. A can suratul Nahl ya ce wa daraballahu mathalan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Na'am. Allah ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Allah ya ce ga wani misali da Allah ya buga na wata alƙarya. Ita wannan alƙaryan kanat aminatan mutma'inna, alƙarya ce amintacciya natsatsiya. Duk wanda ke cikin alƙaryan yana cikin aminci, duk wanda ke cikin alƙaryan yana da natsuwa. Abu biyu dama suke kawo haka. Aminci ana samun sa ne ta hanyar zaman lafiya. Natsuwa ana samun sa ne ta hanyar wadata. Za ka iya samun ga alƙarya ga gari suna cikin aminci, kowa zai iya fito da taburmansa ya kwanta a ƙofar gida har gari ya waye, amma za ka samu talauci kuma ta addabe shi. Kaga akwai aminci babu natsuwa. To wannan alƙaryan Allah ya ce aminatan mutma'innatan, amintacciya ce, natsatsiya ce. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin. Allah ya ce arzikin wannan alƙaryan yana zuwa a yalwace. Kaji aka ce ragadan, ta ko ta ina, min kulli makanin, ta ko ta ina. Alƙaryan duk abin da ta ɗaga hanyar ƙaruwan tattalin arziki ne. Min kulli makanin, Allah ce ta ko ta ina. Allah sai ce fa kafarat bi an umillah, to sai ta kafirce wa ni'imomin Allah. Yana daga cikin kuma mafi munin kafirce ma Allah, butulci ma Allah, kai butulcin da ni'ima. Ya baka mota, ka koma ɗaukan mata a mota. Da ni'imar da ya maka, wadda ganan miliyoyi ba su samu wannan ni'imar ba, kai kuma wannan ni'imar ta zama ita ce sila na ka saba mishi. Allah ya ce fa kafarat bi an umillah, sai suka kafirce ma ni'imomin da Allah ya musu. Ku ji sai Allah ya ce fa adhaqa Allahu libasal ju'i. Allah sai ya ɗanɗana ma alƙaryar, ba mutanen alƙaryar ba kenan, libasal ju'i. Allah ya ce aka musu riga da wando na yunwa, wal kaufi da tsoro, yaƙe-yaƙe ya ɓarke. Kamar wani ne ya ce Allah me yasa kai farin ciki ma kanu yasna'un, saboda abin da suke aikatawa. Kaga aminatan mutma'inna, yanzu gashi Allah ya ce fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, ga yunwa ga tashin hankali. Allah me yasa waɗannan abubuwa suka faru? Yace wannan kafirce ma ni'imomin Allah. Wannan haka yake kuma bai taɓa canzawa ba. Haka yake bai taɓa canzawa ba.
Akwai mutanen Saba'i. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya.
في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
Allahu akbar. Allah gwani.
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Alqur'ani. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Allah ya ce ya kasance ga saba'awa, mutanen Saba'i, fi maskanihim, wajen zamansu, garinsu, gidajensu, aya. Allah ya ce aya ce, abun ɗaukan izina ne, wani irin gari ne da aka yi wani irin rayuwa a ciki. Jannatani an yaminin wa shimal. Allah ya ce waɗansu manyan gonaki ne, lambuna ne guda biyu, hagu da daman gari. Waɗannan lambuna ba abin da Allah bai sa musu na rayuwar ɗan adam ba. An yaminin wa shimal, duk abin da ɗan adam ke rayuwa yake so ya rayu da shi, Allah ya samar musu a cikin waɗannan lambuna, hagu da daman gari, ba a ture-ture. Saboda haka a Saba'i mutum zai iya wata guda bai hura wuta ba. Lokacin da duk yake bukatan abin da yake buƙata, sai ya shiga waɗannan gonaki ya ɗebo, ya zo a ci, a ci gaba da yin rayuwa. Jannatani an yaminin wa shimal. Allah sai ya ce kulu min rizqi rabbikum. Allah ya ce wa mutanen Saba'i ku ci arzikin Ubangijinku ne. Washkuru la, Allah ya ce amma ku yi godiya ma Allah, ku yi da'a ma Allah, ku yi biyayya wa Allah. Baldatun tayyibatun, Allah ya ce gari ne daddada. Garin da Allah ya ce da daɗi, ai baka buƙata wani ya mashar. Allah ne ya ce garin da daɗi, baldatun tayyibatun. Malaman tafsiri idan suka zo, in ruwa ne aka yi wanke-wanke aka zubar ruwan, sai ƙasa ta tsotse, saboda garin ba dama kwatami ya zauna a cikinsa, ba dama ka ga sauro, duk wani abu da matsala ne na ɗan adam to babu a garin. Ai kai garin da Allah ya ce baldatun tayyibatun, ka san bai kamata a ce akwai sauro a garin. Wa rabbun gafur, Allah ya ce kuma duk laifin da kuka yi in kun tuba zan yafe.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kai yanzu in ka tuba ai lalume ne, an yafe ba a yafe ba. To su Allah ya ce wa rabbun gafur, kuma Ubangiji mai gafara, in kun tuba zai gafarta muku.
Allahu Akbar.
Fa a'radu, Allah ce sai suka bijire.
Allahu
To Alqur'ani irin labarin jarida yake bamu? Ina ce dai ana karanta ma ne don ka san ga yadda tsarinsa yake, to a kanka ne Allah zai canza? Fa'aradu, Allah ya ce sai suka bijire. Fa'arsalna alaihim sailal arimi, Allah ce sai muka tunkuɗo musu ambaliyan dam ɗin Arab. Shine madatsarsu. Wannan dam na Arim shi yake shayar musu da waɗannan gonaki, lambunansu, duk rayuwarsu. Shi ne source na samuwar duk wannan jin daɗin. Allah sai fasa dam ɗin. Fa'arsalna alaihim sailal arimi, Allah ce sai muka turo musu da ambaliyan wannan dam ɗinsu na Arim ɗin. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Aka yi ambaliya, ruwa ya zo ya ci gidaje, ya cinye waɗannan gonakin, ya cinye komai a wannan alƙarya na Saba'i. Lokacin da ruwa ya tsotse, sai suka ga komai ya ƙare, gonaki sun tafi. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Allah ce sai muka musanya musu da waɗancan gonakinsu Da Allah ya sanya musu dukkan ni'imomi a ciki, Allah ce sai muka musanya musu bi jannataini, da waɗansu gonaki guda biyu, zawatai ukulin, wadda suke da ɗan abin taɓawa kaɗan, kamtin, irin gauta, wa athlin, da irin tsamiya ko waɗansu ababa da ba su da daɗi, wa shay'in min sidirin qalil, Allah ce da kuma ƴar magariya kaɗan. Yanzu ai kowa zai fita nema abinci.
Sosai.
Kawai Allah ya turo ambaliyar ruwa ya tafi da dukkan gonakin, duk wani kamfani ko wani abu da za a rayu da shi, duka ruwan ya tafi da shi. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn, Allah ce sai muka musanya musu waɗannan gonaki biyu na arziki da aka musu da waɗansu gonaki guda biyu, zawatai ukulin, waɗanda suke da ɗan wani abinci kaɗan, kam shine irin abubuwan da suke da ɗan ɗaci-ɗaci, wa athlin, kai waɗansu malamai suka ce ma ba yi da ‘ya'ya shi athlin, waɗansu malamai suka ce irin su tsamiya, wa shay'in min sidirin kalil, da magariya. Zalika jazainahum, Allah ce sakamakon da muka musu kenan. Sai ya ce wa hal nujazi illa al-kafur. Allah ce wannan shine sakamakon wanda ya kafirce ya butulci. Kun ji yadda aka musu?